Alaikum warahmatullah. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan bidiyo. So wannan bidiyon kuma zan nuna muku yadda zaka bi hanyoyin da zaka bi ka dinga jin kiran budurwarka idan ta yi ba tare da ka sauke wani application ko kuma wani alamu dai wanda sai ka je ka sauke ba. Wannan hanyar code ne kawai zalla. Hanyoyi huɗu uku ne wanda zaka bibbi. In ka bi ɗayan nan ta gane ko kuma duk ma ba za ta gane ba, kawai dai don ƙarin ilimi dai duka hanyoyi ukun ga su nan na kawo su. Da kuma yadda za ka bi ka riƙe wannan lambar nata duk a yayin da ta yi kira ya shigo, wato ainihin wayarka, kai ka zama na uku a yayin da su kuma na biyu. Kai kana jin wannan kiran, su kuma su biyu ɗin su ma suna jin juna, amma na kai in kai magana ba za su ji ba. So wannan hanya ce mafi sauƙi wanda za ka gano. Ta yiwu ka ga bidiyo ɗaya ɗaya zuwa biyar, shida, bakwai a YouTube na irin wannan abun da ya shafi wannan, to amma na ka samu problem ta haka. Ko ta gano application ɗin, kamar yadda shekaran jiya ko jiya ne muka yi wani bidiyo game da wani application. So wannan kuma hanya ce mafi sauƙi wanda za ka gano ba tare da ka ajiye application ba ko kuma ka ajiye wani alamu wanda za ta gane ba. Cikin sauƙi kawai kwata-kwatai ne za ka jona ta cikin wayanta ba tare da ka taɓa ma wayanta ba. Ta cikin wayarka za ka jona wannan code code ɗin ba tare da ka taɓa ma wayanta ba, kawai amfani za ka yi da nambanta. Ok, sai kafin mu wuce ga bidiyon, ka tabbata ka danna mana subscribe, ka danna alaman ƙararrawa, ka zaɓi all. A ta nan hakan ne zai baka damar kawai a yayin da muka sauke wani bidiyo sabi makamantan haka za a sanar da kai. To sai mu shiga bidiyon. Ok, a yayin da kake so ka gano dukkanin call ɗin da budurwanka take yi, wato kira, ko kuma saurayinki yake yi, ko ɗanka, ko kuma wani mutum makamancin haka, so kawai cikin sauƙi za ka shiga cikin dialer naka, ba wai nashi ba. Wayarka za ka ɗauko cikin sauƙi ka yi wannan hanya. Hanya ce guda huɗu za mu nuna maka. So wannan hanya ta farko ɗin kuma, a kafin ma mu wuce ga bidiyon, akwai warning. Shine warning ɗin, a da Allah kar ka bi hanyar nan ka cutar da wani, wato ka gaggano dukkanin abin da yake yi ba tare da kai kana da wani nauyi a kansa na kula da wannan tarbiyyansa ba. Ok, so sai mu fafuka. To idan ka shigo dai wannan dialer ɗinka, sai ka sa haka a 20 21. A yayin da ka sa haka, sai ka ɗauko wannan lamban a budurwar nan taka, alal misali, to sai ka sa shi haka. Sorry. So a yayin da ka sa haka, wannan shine lamban budurwar taka. To sai ka yi wannan, sai ka samu kan sim naka, sai ka yi dialing. So za ka kalli ya ce "Call forwarding registration was successfully." So hakan yana nufin yanzu za ka iya yin forwarding ɗin call ɗinta. A yayin da ta yi kira zai zo shi kawai, wato ainihin kai ma kiranka. To za ka kalli wani ɗan alama ta saman nan, gashi nan ya fito na forwarding. Za ka iya yin forwarding ɗin wani call. To gashi nan ya nuna alama. Gashi nan za ka kalli alaman ya nuna ɗan alamar waya, waya guda ɗaya ne za ka iya kira kenan. Ana kiran wannan wayar, sim ɗin yana ajiye. Wannan sim ɗina ne wanda na baku, yana description. So a yayin da ka kira yanzu kawai zai shigo. So idan kana so ka dakatar da shi kuma, ka yi cancel nashi kenan, to sai ka sa haka, sai ka sa a kan sim ɗin naka. Za ka kalli ya ce "Call forwarding service has been disabled." Hakan yana nufin was deleted. To ok, sai kuma hanya ta biyu kenan. Dama mun ce muku hanya ta uku ne. Ok, shi ma dai haka mafi sauƙi ne. Zaka shigo ka sa star 61, wato ainihin hash, sai ka sa wannan number nata, to kamar haka. Sai kuma kawai ka yi dialing akan sim ɗinka wanda kake so in an kira ya shigo. Shi ma zaka kalli ya ce "Call forwarding registration was successfully." To wannan kiran shi kuma kawai ba za ta ji ba, directly ma zai zo kan wayarka ne. Ba za ta ji ba ma kwata-kwata, wayanta zai zama konko ne kamar ba sim. To a yayin da kawai kuma kawai kiran nan naka zai shigo kamar wannan shine wayanta. Shi kuma idan kana so ka goge shi, shi ma za ka sa haka. To nan tunin zai nuna ma shi ma ya gogu. Ka gani ya ce "Call forwarding has been deleted", wato ainihin disabled.
To okay, sai kuma hanya ta uku, daman mun ce hanya huɗu ce, so ga nan hanya ta uku. Shi kuma cikin sauƙi shi ma za ka shigo ka sa *262 a wato ainihin hash, sai ka sorry, sai ka sa wannan number nata, invalid ma ya nuna. To sai ka sa wannan status, sai ka sa wannan number nata, ko ki sa number shi din kenan. So sai ka sa hash a ƙarshe, sai ka yi dialing akan wannan SIM din. Network connection problem or invalid code, ba mu sa daidai ba kenan. Za ka sa *26 wato ainihin hash, sai ka sa number ta din, alal misali 4021. Okay, to sai ka yi dialing akan wannan SIM din nata. Ok, ana samun matsala ne wajen sa code din na. Ok, ba star ne a nan ba, hash ne ake sawa, hash. To sai ka sa wannan code din nata, wato ainihin number ta din. So ko ma ba daidai ba ne dai, ina gwada ne. To kawai za ka sa a nan take zai ce "Call forwarding registration was successfully." So wannan shi kuma yana nufin dukkanin a yayin da wayanta a kashe yake, ko kuma network bata kunna network ba, ko kuma wani abu dai ya shafi haka, to tunin za ka ji wannan kiran nata cikin sauƙi ya shigo maka. So a yayin da kake so ka yi cancel kuma, shi ma za ka yi haka kamar sauran, za ka sa *26 hash star hash. So sai ka sa akan wannan SIM da kake so ka yi, za ka kalli shi ma ya nuna ma wato ainihin disable. To sai kuma hanya ta huɗu din, wato shine last din. Ok, to shi kuma na wato ainihin huɗu din ko uku ne, za ka shiga ka sa *67, sai ka sa star, sai ka sa wannan number nata ko number sa dai, ko ma dai wani iri ne. To sai ka sa, sai ka yi wato ainihin dialing akan wannan SIM. Shi ma zai nuna ma wato "Call forwarding registration was successfully." To hakan yana nufin shi kuma duk a yayin da ma ta yi cancel din wani nambobi, wannan kan bata isa ta yi cancel ba, dukkanin zaka ji wato kowanne da aikinsa. To sai ka shigo again ka ƙara sa *62 a 67 a hash star. To sai ka sa akan wannan SIM din, zaka kalli ya ce ma disable, wato ya yanke. Ok, ƙarshen ta kenan. Amma zan akwai abu ɗaya da zan gaya muku, wannan da kake kallo wanda zaka sa wa hakan nan, wanda shine na farko ko na biyu. So wannan yana da matuƙar hatsari. Ta yiwu idan ka sa namban ta ma ita ne za ta ji naka kira. To don haka kawai ka yi amfani da sauran ba tare da ka yi amfani da wannan ba. Don yana da wataran kuma kai ne za ka ji nata, ba kai ita ba ne za ta ji nata naka. Amma na ta yiwu idan ka kai dialing a wayanka kuma kai ka sa SIM ɗin nata lambanta a gurin, ka kai forwarding nashi, kuma ita ne za ta ji naka. Ka gani ka kama kanka. So don haka sai ka bi a hankula ka bi wannan. Da Allah idan dai ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna liking, kuma ka yi comment, ka yi subscribe, ka tura yan uwa. In ka tura yan uwa, hakan ne zai ba mu damar wato ainihin nuna ka nuna da ya ka ji daɗin bidiyon kenan. So nan gaba sai mu ƙara kawo.